All right, welcome back to my YouTube channel. If this is your first time coming across my YouTube, please kindly subscribe and also on the notification button so that whenever I drop a new video, you will be among the first person or first people to be notified. So, this is Dr. Algo. Barkanmu da zuwa wannan sabon bidiyo. Wannan shine karonka na farko ka ci karo da bidiyo na, tabbatar ka yi subscribing, then ka buɗe ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zama daga cikin mutane na farko da za a sanar da kai. Kamar yadda kuke gani, wannan outlook ne za mu yi na satin da zai shigo insha Allah. Muna cikin watan January 2026. A wannan DXY ce, which is dollar index monthly time frame. Saboda why muke buƙatar monthly time frame? Saboda mu san what is going to be like the most happening in the coming year or this year. Is it bullish or bearish moves? Even though we know that in every single buying there will be a little little selling, and in every selling there will be a buying opportunities. Amma wanne ne ya fi rinjaya? So wannan monthly time frame namu ne. So the simplest way da za mu yi amfani da shi shine idan muka dawo da monthly time frame ɗin muka kalli haka. A wannan abin da muke gani, gaba ɗaya range ɗin da muke da shi na gaba ɗaya wannan tun daga 2025, 2015 to 2026, ga range da muke da shi. So quickly, wannan su ne highs ɗin da suke ranging a nan wajen, wanda muka samu wato buy side liquidity da ke wajen misali. So za mu duba monthly, wanda cikin sauƙi idan muka fahimci yadda monthly time frame ɗin yake, za mu gane yadda yearly target ɗin zai zama. Wannan shine buy side liquidity ɗinmu. Bayan price ya ɗauki buy side liquidity, za mu kalli cewa me ke faruwa. From expansion ne, then aka samu ranging, then expansion again. From wannan expansion ɗin sai aka samu ranging kaɗan a nan, then retracement. From retracement, taking all those lows da suke wannan wajen, then aka dawo respecting wannan fair value gap ɗin, aka ƙara samun retracement. Duka pullback ne na yi respecting wannan imbalances ɗin. From wannan retracement ɗin, then aka samu expansion still, ranging, expansion, ranging kaɗan, then expansion. Wannan wani month ne? Yeah, something just happened. Then from nan aka ƙara dawowa pullback, which is retracement. Duk aka yi taking wannan imbalances ɗin, daga nan ranging, expansion. So based on the market cycle, which is interbank price delivery algorithm, bayan price ya yi taking wannan loss ɗin, juyowar da ya yi a nan da wannan ƙarfin ba tare da ba a ranging mai yawa ba, wannan yana indicating mana cewa an dawo a yi mai sai za ya zama retracement ne, which is retracement mai ƙarfi wanda zai targeting wani abu mai ƙarfi, ko kuma ya zama a manipulation ne, because of a irin wannan situation ɗin yakan iya zama reversal saboda babu ranging a wannan level ɗin. So idan muka paying attention, za mu ga cewa price gaba ɗaya ina ya taho? Ya taho ya yi rebalancing wannan imbalance ne. Then bayan ya yi rebalancing nata, ya koma ya sake taking wannan, sai kuma ya yi ranging a nan wajen. Bayan ya yi ranging, ya yi expansion kaɗan, taking wannan liquidities da suke nan, ya ƙara dawowa cikin wannan fair value gap ɗin. Amma sai ka ce me yasa bai taking wannan high ɗin ba ya ƙara dawowa nan? So abin da zai faru a nan abu biyu ne. Idan ya zama na cewa bai yi taking wannan highs ɗin ba a nan wajen, tunda DXY index ne, ba za mu kalli wannan kamar mu ce SMT ba, sai dai mu kira shi a matsayin failure swing, which is an samu failure swing da bai taking wannan high ɗin ba. Wannan reversal ɗin da muka samu from expansion to reversal dama yana mana indicating ɗin menene? An dawo reversal ne, saboda me? Za a dawo a yi selling mai ƙarfi, ta yiwu taking wa'annan loss ɗin ko loss da yake sama da wannan. Amma dai kawai abin da zaka sa a ranka shine ko da yaushe za ka yi trading abin da market ta yi ne, ba abin da kai kake tunani ba. So mu ɗauke shi yanzu a abin da muka gani. An samu failure swing. Bayan an samu failure swing, wa'annan highs ɗin da suke nan wajen an yi taking nasu. Buy side liquidity ne da yake nan wajen, which is Internal buy side liquidity ne wannan, shi ma internal buy side liquidity ne wannan imbalance da yake nan. So yanzu from reversal, which is a reversal ɗin nan zai zama expansion na farko, to a dawo selling, then sai aka yi mai ranging manipulation, aka ɗauki wannan abun. Me yasa dawo wannan dawowar da ya haka price ya ƙara dawowa nan, inda ma zai ci gaba da buying kenan? So dalilin simple dalili ne: daga wannan ranging da muke da shi zuwa wannan high ɗin da muke da shi, which is gaba ɗaya displacement ɗin namu from displacement low to displacement high na range ɗin nan da muke da shi, wannan kafin abin da ya fara tsaki a nan, za mu ga cewa OTE is resting here. So as long as OTE is resting here means that price ɗin nan yanzu ya dawo cikin me? Discount, from premium to discount, premium to discount, as simple as this, premium to discount. So yanzu price ya dawo cikin me? Premium, which is based on monthly na shekaru ma da suka gabata. Yanzu price, I'm sorry, yana cikin discount. So yanzu sai mu ɗauke wannan, sai mu ba haka. Da price ya dawo cikin discount, yanzu ya dawo cikin discount ne saboda me? Saboda idan zai ci gaba da selling ɗin shi, yanzu muna da abubuwa da yawa wanda suke resting a wannan wajen. Muna da inversion fair value gap a nan har guda biyu, da wannan da take ta wannan consecutive down close candlestick ɗin, da wannan da suke consecutive up close candlestick ɗin, inversion fair value gap suka zama. So inverse fair value gap, sai mu rabu da ita, sai mu dawo nan, sai mu ce okay, to shikenan, yanzu ma muna da wata fair value gap a nan wajen, which is a wannan level din yanzu mu kira ta da suna CB, sell side imbalance, buy side inefficiencies. A ƙasan ta ma yanzu idan muka duba, muna da fair value gap a nan wajen, wata ita za ta zama ita ma CB, which is sell side imbalance, buy side inefficiency. Wannan dala kenan. So expansion da price yayi, sai yayi ranging. Tare da haka, wannan ranging din da yayi, based on IPDA, yana nuna mana cewa this price is not going to reverse, maybe to take wannan heights or wannan technically, but fundamentally idan ya ta zama abin da ya zama, dala za ta iya wucewa har ta je nan. But technically wannan yana nuna mana cewa ranging ɗin da aka yi, za mu expecting is either continuation na expansion saboda wa'annan highs and lows ɗin da suke nan wajen, ko kuma manipulation, which is meye manipulation ɗin yanzu? To a dawo from wa'annan liquidities ɗin to wannan internal range liquidities ɗin da suke wannan wajen, CBs nan da muke da su da wannan inverse da muke da su. So ina menene simple na mi noticing cewa price possibly zai dawo nan? Sai mu ce to shikenan, wannan shine displacement ɗin da muke da shi from displacement high to displacement low na nan da muka tsaya kafin price ya dawo above nan ya tsaya. Idan muka sa fib ɗinmu, because of we are expecting selling, za mu sa daga sama ne, za mu ga cewa wannan fair value ɗin ta farko tana daidai 50% level, which is equilibrium na wannan ranging da muke da shi recently. Yanzu babu ruwanmu da wannan ranging da muke da shi recently. A ina OTE ɗin mu take resting? Tana cikin wannan fair value gap ɗin ta farko. So above wannan 50% ɗin mun dawo premium, below wannan muna discount. So yanzu price zai dawo from discount to premium, then sai kuma ya tafi from premium to discount. Simple, ba wani hayaniya ba. So as long as you keep it simple, zaka fahimci duk inda logic ɗin yake. So yanzu kenan for us, yanzu dala muna expecting ta zama bullish ne based on monthly time frame, taking wannan imbalances ɗin and wannan. Why nake da interest akan wannan sosai? Because of ta zo a daidai OTE, sannan tana cikin premium. So though akwai inverse fair value gaps a nan da yawa, ba zan iya cewa watakila expecting price zai iya holding ba. Mai dalili? Saboda suna cikin discount gaba ɗayansu, da wannan da wannan, dukansu har wannan suna cikin discount ne har yanzu. So above discount ɗin shine premium. So idan har price zai iya zuwa cikin premium, me wani inefficiency ne ke cikin premium wanda zai iya yin testing? Shine daidai OTE ɗinmu. Idan muka duba, za mu ga daidai inda OTE ɗin yake daga 62% ɗin zuwa 70, za mu ga cewa 62 dot ya zo a daidai almost CE na wannan inverse fair value gap ɗin, then ga wata fair value gap a nan. So simply ina da interest akan price ya zama bullish, dala ta zo ta taking nan. Daga wannan lokacin har zuwa za ta zo nan wajen, zamu ga me zai faru until when reacting din da ta anan shi zai iya nuna mana ci gaba za ta yi ko kuma dawowa za ta yi. Amma a wannan lokutan za mu ga cewa muna expecting mai bullish ne. So kun ga almost entirely this year, idan ba an samu irin monthly months da suka zo da ƙarfi irin haka ba, za mu ga za mu dinga expecting bullish dala.
Which is wannan zai iya zama dalilin da za mu canja bias mu su koma na euro da GBP selling. Simple da wannan logic din na monthly da ya tafi a nan. So kai tsaye za mu tafi kan GBP USD, za mu ga me GBP USD monthly time frame yake cewa. Duk da cewa muna ta ƙoƙarin dama mu yi buying ne based on GU lower time frame, even though daily ba lower time frame bane, amma yanzu za mu duba mu ga menene yake wakana, ne yake wakana. So idan muka zo monthly time frame, za mu ga cewa a me muke dama. Wannan GBP USD ne. A me muke? Tintini tintini pricing yana cikin wannan ranging din ne, wannan range din ta yi. So amma ya fita daga wannan ranging din saboda me? Ya create lower low, ya ƙara creating lower low, ya ƙara creating lower low. So idan mun kalle shi a normal monthly, za mu ga cewa wannan zai zama mana break of market structure ne. Zai zama mai break of structure. Idan muka ce break of structure, za mu kalle shi. Wannan shi ma ya zama break of structure. Yanzu mu cire wannan low ɗin da muke da shi. Wannan shi ma ya zama break of structure. Break of structure, za mu ga wannan, ok, wannan shi ma ya zama break of structure da muka samu. So tunda ya zama liquidity ne, wannan ma liquidity ne da aka yi taking. Still entirely, idan muka duba za mu ga cewa tun daga 2013 price is been bearish all the way for GBP USD. So wannan dawowar da aka yi, duk da based on IPDA mun ga dalilai da suka yi alama da reversal kamar yadda muka gani a wancan, shine yasa aka yi wannan dawowar. So yanzu idan muka ɗauki wannan muka cire, muka ɗauki wannan muka cire wannan, idan muka duba za mu ga cewa daga ta sama ma dai price ya ci gaba da creating me higher low, higher low, yeah, higher low, higher low, higher low. So still entirely ana ci gaba da mai price. So idan mun duba za mu ga cewa wannan high ɗin is lower than wannan, wannan high ɗin is lower than wannan. So sai mu kalla, sai mu ce to ina ne range mu? Idan muka tuno abin da ya faru a dala na tsakiya, abin da ke faruwa a tsakiyar ta tun daga 19 ita ma da muka lissafa tsakiyan su, yanzu sai mu ɗauki tsakiyan na gaba ɗaya entire range, sai mu ce to shikenan. Idan muka ɗauki Fibonacci ɗinmu daga wannan zuwa nan, za mu ga me yake faruwa. Price already yanzu yana cikin me? Yana cikin premium. Price yana cikin premium ɗaya. Idan muka haƙura da wannan range, sai muka ɗauko muka ce to shikenan, ga wannan da muke da shi gaba ɗaya na wannan range da price ya taking wannan internal buy side liquidity ɗin, ya dawo ya taking wannan internal buy side liquidity ɗin, sell side liquidity ɗin, shi ma internal range liquidity ne, sai bai taking wannan ba, sai muka samu XMT. Sai price ya mai ya ƙara ya yi expansion, ya yi taking wannan internal range liquidity ɗin. Har yanzu muna da external range liquidity da yake a nan wajen. Wannan ma kuma ya zama internal range liquidity ne. Yanzu ga external ɗin namu na wannan internal range ɗin kafin a zo wannan tsakiyar. So price sai mu ɗauka, sai mu ce to shikenan, daga recent range da muke da shi zuwa wannan relative equal low ɗin, ga inda muke. Ka kalli wannan range hankali kwance, za ga cewa okay, to shikenan, price ya taho gaba ɗaya yanzu yana wannan range, yana taking wannan high ɗin, ya dawo da wannan ƙarfin. Monthly time frame, monthly time frame, wannan alamu ne na reversal without ranging. Then daga wannan ya tsaya, price ya ɗan yi don wannan. Yanzu muka ɗauke shi a monthly ranging ake, amma dai still yana tafiya yadda ya kamata. Sai ya ƙara mana creating mai ya taking wannan swing low ɗin da yake nan, which is yanzu ya zama ya yi mana creating lower lows, which is break of market structure a nan wajen. Za mu iya cire shi da market structure shift. Idan mun kalli wannan a buy side liquidity, liquidity sweep, wannan ya sweeping liquidity, wannan stop hunt, then failure swing a nan wajen. Then muna da market structure shift, ga fair value gap a nan. Even though price bai reacting yadda ya kamata akan wannan fair value gap din ba, ya mai da ita yanzu ta zama inversion. So we need to be very very careful. Amma this is monthly time frame. Sai muka okay, to shikenan, price ya yi taking wannan high din, ya zo ya yi respecting wannan fair value gap din. Wannan fair value gap din ina take? Tana cikin premium. Duk da ya taba ta ya koma, yanzu za mu ce to ga wannan fair value gap din.
Sai ka ce, a to ai yanzu tun da wannan an rufe ta nan za ta zama inversion. No, ba zan ɗauke ta a matsayin inverse fair value gap za ta zama bullish ba. Dalili saboda ba a trading above wannan high ɗin ba. Nan kuma ba mu da swing high a nan, saboda wannan candlestick ɗin, duka wannan candlestick ɗin da suka saman shi suna higher than it. So for it to become swing high, sai dai shi ya zama higher than wannan candlestick ɗin. So idan mun duba closer na wannan wick candlestick ɗin, yadda price ya taking high ɗin nan ya dawo body ɗin daga opening zuwa nan ya taking wannan high ɗin ya dawo, in mun duba za mu ga almost 50%, which is constant encroachment of wannan wick ɗin da yake nan wajen, and above almost 70 or 60% of wannan candlestick ɗin. So yanzu mu tsaya a iya nan yanzu, sai mu ce to shikenan, abinda za mu kalla a ina price yake, location farko, menene inda price yake? Price yanzu simply yana cikin premium. Tunda price yana cikin premium based on monthly, so yanzu za mu dinga expecting mai bearish ne. Means that wannan inverse ɗin ko za ta yi aiki, zan mai da ita ta zama ne ta yi aiki a matsayin inversion bearish fair value gap, which is price likely to take wannan swing low ɗin da yake nan. Then idan bai bi wata fair value gap a nan ba, then za mu yi reacting a da wannan fair value gap a matsayin inverse. Wannan kuma za ta zama mana change in the state of delivery until when price ya dawo cikin ina? Discount. That's monthly time frame, GBP. So idan mun kalli weekly time frame, za mu ga price yana cikin premium, then discount. Yanzu har yanzu price bai zo cikin ina, bai zo cikin premium da muke buƙata ba, ko da a weekly time frame bai zo cikin premium ba. Saboda haka muna da failure swing a nan. In kuka kalla yanzu, price ɗin daga nan wannan high ɗin zuwa abin da yake a nan yana creating lower high, lower high, lower low, lower low. So yanzu har yanzu muna nan. This is based on weekly. Buy side liquidity is being taken. Mun zo mun yi a nan. So ko weekly time frame ka zo ka kalla, ka ce from wannan high ɗin, tunda muna neman selling ne, to wannan low ɗin, za ga price ɗinka yanzu ya dawo cikin ina? Ya dawo cikin premium ne. Reversal ɗin da ya dawo a nan wajen yanzu ya ɗauka daga ina ne? Daga cikin discount ne ya koma cikin premium. Daga cikin premium yanzu zai ci gaba da tafiya har cikin discount ɗinsa based on weekly. So normally dai for me, I would be looking for selling based on monthly time frame da muka samu. So yanzu down sai mu tafi to daily time frame. To daily time frame sai mu ga yadda za mu yi mu dinga cire bias ɗinmu na me. Za mu dinga cire bias ɗinmu na daily a hankali a hankali, muna kula da wace rana ce za ta zama bullish, wace rana ce za ta zama bearish. Saboda haka muna da wannan highs da suke nan. Price ya yi taking wannan high ɗin. Ya wanda ya, for some of you that are using, they call this turtle soup, right? So price ya yi taking ɗin shi. Muna da swing low a nan, which is market structure shift. Muna da fair value gap a nan a daily time frame. That's what muna da fair value gap a nan. Awa kenan? A daily time frame GBP USD. So za ga ba wai yanzu dan an ce a monthly yana bearish ba ne kuma kawai zaka zo kai ta fara yin selling. A no, zaka dinga sani ne a hankali ta daily, ta can, ta top down analysis. Zaka dinga cire wannan ranar za ta iya zama bullish, wannan ranar za ta iya zama bearish. Tare da haka kuma zaka san cewa ranar da ka nufi bullish ko bearish, ka sani dai duk ranar da ka nufi bearish takan iya yiwuwa kana bin counter trend ne, which is retracement ko pullback. Lokacin da kai bearish saboda based monthly, haka haka. So abin is just simple, ka making it simple. Kana da fair value gap a nan. Then idan muka ɗauka yanzu za mu ga cewa price ya yi taking wannan swing low ɗin, ya yi taking wannan swing low ɗin. Mun duba a nan yanzu muna da market structure shift. Liquidity is being taken here, liquidity sweep, then stop hunt, market structure shift. In ka duba from wannan low ɗin to wannan last low ɗin da kake da shi na last week, ko kai amfani daga wannan displacement ɗin zuwa wannan displacement ɗin, duka duk wanda kai za ga cewa a ina price ɗinka yake. Idan ka ɗauke shi daga wannan zuwa wannan, A ina price ɗinka yake? Yana cikin premium na wannan abin da kake da shi a nan na recently, yana cikin discount, sorry. So yanzu menene price zai yi? Now price will go back from discount to premium, then taking all this loss. Haka, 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 haka. We have internal buy side liquidity here, internal sell side liquidity, internal sell side liquidity, internal range liquidity, internal range liquidity, duk dai su ne. So yanzu ranar Monday it will be bearish, I mean bullish, to respect wannan fair value gap din a iya ranar, or maybe until day when aka yi respecting wannan muka ga yadda ta reacting daga Monday within wannan satin, ni zan ci gaba da neman buying, honestly, back to this. That's it. So from wannan daily time frame din zaka yi wa kanka alƙalanci going back to the 4 hour, 1 hour, then 15 minutes, 5 minutes for your entry. That's for GBP. So idan muka koma euro, za mu ga me euro take yi. Kafin mu fara daga daily, ita ma za mu zo mu kalle ta a monthly, me monthly euro yake. So idan mun kalli monthly time frame na euro, za mu ga cewa based on monthly time frame na euro ba is more clear kai understanding din abin da ya kamata. Ita ma dai is bearish normally idan ka compare to wannan. So yanzu amma me muke ciki shine from wannan reversal din, then price ya yi ranging, ya dawo me pullback, which is manipulation, right? Accumulate then manipulate to rebalance all this imbalance, then expansion ya yi taking wa'annan highs. Kafin ka expecting za a je nan, ko da za ka ci gaba da buying, lallai ka sa ran cewa ba price zai yi reversal, because akwai retracement, akwai pullback, yana faruwa a kasuwa. So simply ina ne range ɗinka last da yake da shi? Gashi nan kafin wannan. Saboda haka from wannan high ɗin to wannan last expansion ɗin da kake da shi, price ɗinka simply yanzu yana cikin premium. So now you will be targeting discount based on monthly time frame. Za ga cewa ga wannan fair value gap ɗin da take daidai nan wajen a daidai 50% level, ga wannan da take cikin OTE. So kaga akwai tafiya mai ƙarfi idan ba an samu months masu ƙarfi haka ba. So almost all through this year, bearish movement zai fi ƙarfi a cikin ita kanta euro kamar yadda kuke gani. So yanzu simply sai mu tafi daily time frame. Idan kai mai da abin mai sauƙi, za ga cewa za ka dinga fahimtar abun nan yin inda ka dosa. Kuma honestly, high time frame, idan ka fahimci high time frame shine abu mafi wato muhimmanci a wajenka domin ka dinga gane inda za ka yi a lower time frame. So yanzu buy side liquidity an taking din shi a nan wajen, price ya zo ya yi taking. Wannan shine dalilin da in kun duba tweet ɗina, na yi magana ran Friday, na ce it is time always, I think it is time to switch buyers. So price ya zo duka ya mai da wannan ta zama inversion fair value gap, ya ta zama inverse bayan ya yi taking wannan, which is market structure shift. Price ya dawo cikin inverse fair value gap ɗin, then ya ci gaba da selling, ya yi taking wannan high ɗin, low ɗin, I mean. So da ya yi taking wannan low ɗin, in based on daily ne, in ka zo ka kalle shi, tun na selling muke nema daga wannan low high ɗin yanzu zuwa wannan low ɗin, last displacement ɗinmu da muke da shi yanzu, price yana ina? Price yana cikin discount. Simply yanzu muna buƙatar price ya dawo ina? Cikin premium ne. Misali, sorry, na wannan range da kake da shi to wannan low ɗin, bayan an samu market structure shift, kana da wannan range kafin wannan ya faru. Saboda haka price yanzu ya dawo ina? Cikin ga shiga OTE, cikin ina? Premium, then ya tafi. So yanzu ka gama da wannan recent abin da muke da shi, za ka zo kalla for you to understand your higher time frame, saboda wannan candlestick din is higher than wannan, wannan is lower than wannan, wannan is lower than wannan, wannan swing high ne da muke da shi a nan. So you look like this, wannan shine range ɗinka. So yanzu kana da 50% level a nan, kana da 20% level a nan, premium discount, premium discount, price yana cikin discount based on daily time frame naka. Kana da fair value gap a nan. So still based on me daily time frame, idan ka kalla a euro, muna expecting still a yi samu bullish, then continuation to bearish. So wannan shine outlook ɗina gaba ɗaya na sati da mota da almost shekara ma da za ta zo akan GBP da GBP USD, Euro USD da kuma dollar index. So throughout this year ba za mu sake bidiyo akan outlook na shekara ba gaba ɗaya insha Allah. Sai dai duk sati za mu yi bidiyo na outlook, yadda za mu fahimci menene yake faruwa a wato bias mu na weekly bias da daily bias na abin da muke expecting. Ba za mu sake yin bidiyo akan wannan outlook ɗin ba sai mun je wato first quarter ta ƙare, which is nan da wata 3 insha Allah. Then second quarter, duk bayan 3 3 months za mu zo mu gani me monthly time frame yake faɗa mana. So kai saving wannan bidiyon, ka tura masu buƙata, ka yi comment in kana da wata wato tambaya. In ma dai babu, lallai ka zama kana tare da ni a kan X handle ɗina, which is I am Dr. Algo, ba kamar wannan ba, ko Telegram channel ɗina Dr. Algo Trading. Akan trading ɗin ka cire G ɗin ƙarshe. Wannan shine, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. I am wishing you a very profitable year or month, even week ahead. Thank you for being together.